Sunana Bilkisu, ina kira ga Malam Umar Dikko Radda da ya taimaka mu yi jarabawa, saboda wannan shine damar mu na ƙarshe, kuma in muka rasa wannan damai mun ɓata shekaru da dama da muka yi karatu. Mun ji daɗi sosai da aka ɗauki wannan mataki, saboda akwai makarantu da dama wanda ba su da accreditation, ba su da kaza, ba su da kaza, har ma ya jawo cece-kuce ana cewa gaba ɗayan mu. To wannan mun ji daɗi sosai da aka ɗauki wannan matakin, amma muna kira ga dan Allah a bar mu muyi jarabawan nan. To dan Allah ina kira ga Malam Umar Dikko Radda da ya taimaka mamu, mu ma ƙannen shi ne kuma ƴaƴan shi ne, akan muyi jarabawan nan. Idan muka yi jarabawan nan sai a cigaba da binciken da duk ya kamata a yi. Mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara basira.
Sunana Halimatu Adam, mu ne wa'inda za su yi jarabawa na ƙarshen shekara, national exam, jarabawar ƙasa wadda za mu yi ta, muke sa ran za mu yi ta gobe, amma kuma gwamna ya ba da damar da a rufe makarantun health na garin Katsina private. So kuma wannan ita ce damar mu ta ƙarshe. Muna kira ga gwamnati da ta ba mu dama, ko da a ce mu kaɗai wa'inda za su yi jarabawan. Muna godiya ga Gwamna Dikko Radda saboda cewar ya nuna mana muhimmancin lafiya a garin Katsina, saboda da yawa wasu daga cikin wasu mutane idan muka je practical asibiti sai ka ga suna ba su so muna taɓa su, ba su so idan kamar za mu sa musu allura ko wani drip ko dai wani abu haka, sai ka ga suna cewa a'a, su ba su so, saboda cewar wasu daga cikin mu haka ba su da gogewa akan aikin su. To wannan mataki da gwamna ya ɗauka mun ji daɗi sosai kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe dai muna ƙara kira ga gwamna da ya taimaka mana, ya taimaka mana don Allah don Annabi, ya taimaka mana mu samu mu yi wannan jarabawan. Wannan damar ita ce dama ta ƙarshe, don Allah ya taimaka mana.
Wato ina ganin akwai buƙatar mu yi waiwai da baya domin mu sanar da al'umma dalilin da ya sa ma aka rufe su waɗannan makarantu ɗin. Wato ita gwamnatin jihar Katsina abin da take so ta cimmawa shine samar da wata ingantacciyar center da za a riƙa koyar da yara aikin koyo da koyar da harkar kiwon lafiya a jihar Katsina. Yawaitar makarantu ɗin ya zamo kamar mu ce ruwan dare a jihar Katsina, wanda hakan ya jaza ake samun yara waɗanda ba su da ƙwarewa da ta kamata a ce suna da ita wajen koyar da harkar lafiya ɗin, musamman a nan jihar Katsina. Wato mutane ba za su gane manufar da gwamnati take son ta cimmawa ba na samar da wannan damar ta rufe su waɗannan makarantun har sai an kammala shi wannan binciken, a tantance tare da bayyana makarantun da suke da inganci, wanda idan iyaye sun tura yaransu ba su da haufin cewa yaransu za a yaye su ba su san abin da suke yi ba. Ya kamata a yi kira ga gwamnati ta ba da dama ga su waɗannan makarantun, musamman waɗanda yaransu suke gab da rubuta jarabawa ta ƙarshe ta kammala karatunsu. E, lallai wannan kira ne mai kyau, ya kamata kuma a ja hankalin gwamnati akan hakan. Dalili kuwa shine yaran nan sun riga sun biya maƙudan kuɗaɗensu domin zana jarabawa ta ƙarshe, wanda kafin su waɗannan regulatory bodies su yadda, wato hukumomin da suke kula da maganan koyo da koyarwa na Najeriya baki ɗaya, kafin su yadda yaro ya zo ya rubuta jarabawa, dole sai sun tantance, sun tabbatar da ingancin shi kafin a ba da dama a zo a yi. So yana da kyau mu kira gwamnati akan ta duba yiwuwar ba da dama ga su waɗannan makarantun su zo su rubuta wannan jarabawa ɗin, saboda kamar na samu labarin cewa nan da kwana 3 ko 4 ina ganin wasu yaran za su fara rubuta jarabawarsu ta ƙarshe ta kammala karatu. Za mu ce Alkhairin da ke tattare da su wa'annan makarantu ɗin wa'anda aka tantance aka tabbatar da ingancin su shine akwai santoci da aka buɗe wanda za a riƙa aiko da ɗalibai ba ma daga iya makarantun jihar Katsina ba, a'a, har da maƙwabtan jihohi irin su Kano, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, za su iya zuwa irin wa'annan santocin na Katsina su zana jarabawa. To ko ta nan wurin kaga ci gaba ne jihar Katsina ta samu wanda ya kamata a tabbatar da cewa an samar da shi wannan ci gaban. To muna kira ga gwamnati da ta duba yiwuwan ba da dama ga su wa'annan makarantun su zo su buɗe domin a zana ita wannan jarabawan. Daga zaran an kammala rubuta jarabawan, sai a sake rufewa saboda gwamnati ta ida bincikenta, ta tabbatar da cewa wanda yake da inganci an ba shi dama ya ci gaba, wanda kuma baya da inganci gwamnati ta ɗauki matakin ladabtarwa. Ba ma so a ƙyale abun ya tafi haka nan ba tare da an yi hukunci ba, domin a baya an taɓa ɗaukan mataki na rufe wasu makarantu ɗin, amma saboda babu wani hukunci tsatsaura da ya biyo baya, ire-iren waɗannan makarantun sun sake canja wuri, sun sake buɗewa, sun ci gaba da koyar da yara. So akwai buƙatar cewa duk wanda aka samu da laifi a tabbatar an hukunta shi bayan rufe makarantar da aka yi, sannan gwamnati ta tabbatar da cewa ta hukunta shi, an kuma gaya ma duniya cewa ga irin hukuncin da aka yi.
Sunana Ali Ibrahim Sani, ɗalibi a Covenant College Health Science and Technology na Katsina. Dangane da rufe makarantu da mai girma gwamnan jihar Katsina ya Malam Dikko Umar Radda, har okay, gaskiya mun ji daɗi sosai kuma mun nuna farin cikin mu da wannan namijin ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi. Don sometimes majority mu kanmu ɗalibai ba ma jin daɗi ganin irin yadda mutane suke challenging ɗinmu haka, more especially idan muka je aiki a asibiti haka. Sometimes za ka ga wasu mutanen idan ya kasance ɗalibin makaranta ne haka zai ɗan treating ɗinsu, patient ɗinsu, za su ga irin ba sa buƙata, ko ma su ɗan nuna irin fushi ko magana mai zafi haka a kan shi. To amma wannan matakin da gwamnati ta ɗauka, hakan ke nuna cewa mutane za su ƙara samun natsuwa ga dukkan wani ɗalibi wanda ya zo zai treating ɗin patient ɗin da za su yi attending ɗin shi a asibiti. To but amma roƙonmu a nan guraren, muna miƙa roƙo ga mai girma gwamna akan ma wanda za su yi national exam ɗin nan wannan Laraba ɗin,